الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وسلامه وصلاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، فلكل عجالة نبدأ إن شاء الله بدراسة الكتاب المسمى العربية الجديد في نيجيريا، الكتاب الثاني. وقد قدمت الكتاب الأول فيما مضى الأستاذة المسمى الفاطمة، فنحن اليوم إن شاء الله سنواصل بكتاب الثاني. فكل من أراد أن يطلع إلى الكتاب الأول فيرجع إلى الأولاد الصالحون TV، يدخل في يوتيوب إن شاء الله سيجد ذاك. إذن الآن سنواصل. وتأليف هذا الكتاب الذي ألف يعني هذا الكتاب المسمى دكتور محمد بديع الشريف سليم حكيم الحاجي الحسين آدمو، هو الذي ألف هذا الكتاب. Fa abun da na faɗa a taƙaice a gurguje shine, wato za mu fara karatun littafi wanda ake faɗa Al'arabiyyatul Jadid fi Nigeria, littafi ta biyu kenan. Duk wadda kuma ya so ya ga wato na ɗayan, littafi na ɗayan, ya koma Auladu Salihun TV wadda Malama Fatima wanda ta kasance tana gabatar da shi. Insha Allah ya koma wurin zai samu na farkon kenan. To wannan yanzu a taƙaice za mu fara da addarsul awwal kenan. Addarsul awwal, darasi na farko. Amin hadhihi da. Amin ya faɗa wannan gida ne. Ukhti Dudu kanasatid dar. ‘Yar uwata Dudu ta share gida. Ɗari nazifa. Gidana mai sarki ne. Malabisi nazifa. Tufafina mai sarki ne. Wajihi nazif. Fuska na mai sarki. Dudu ta faɗa akhi Amin nazif. Ɗan uwana Amin mai sarki. Ana nazifun. Ni mai tsafta ne. Duk da malaman fiqh suka ce suka fassara nazif da mai sarki, to mu muna amfani da wannan wato Hausa mai tsafta. Ɗari nazif, gidana mai tsafta ce. Malabisi nazifa, tufafina mai sarki. Wajihi nazif, fuskata mai sarki. Dudu wa Amin, Dudu da Amin. Annazafa, tsafta, min iman, tsafta tana cikin imani. Annabi sira da mun ce Allah yake cewa annazafatu min iman, wato sarki yana cikin imani ko tsafta ne cikin imani. To mu duba, in mun duba yanzu Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Fa idza nazarna fi hadhihi al-ayat aw hadhihi al-aya wa hadhihi al-hadith, fa idza qarannahu fanajid anna an-nadhafa min al-iman. Fala yanbaghi lil muslim an yakuna ghayr nadhif, fa alayhi madha? An yakuna nadhifun fi jami'i umurihi wa fi jami'i يعني في جميع معاملاته. فهذا إنسان يكون نظيف فيجد ماذا؟ نصف الإيمان أو الإيمان. Wannan a taƙaice kenan, mutum ya zamto yana da tsafta saboda ya kasance yana da imani. To yanzu za mu ci gaba kenan. Yake cewa iqra wa ta'allam, ka karanta kuma ka koya. In mun duba, wato karatu yana da amfani. Farko abun da aka saukar da shi, mai aka faɗa? Aka ce ma Annabi iqra. Me ya faɗa? Sadda aka mai sau uku kafi ya samu ya karanta. Wato karatu ba a samun shi da sauƙi, ana samun shi da wahala. Wato yayin Koyon karatu mutum sai ya yi haƙuri kafin ya same shi. Alamun wato tuta, alami tutana. Kitab littafi, kitabi littafina. Qalam bairo, qalami bairona. Daftar takardar rubutu, daftari takardana. Dar gida, dari gidana. Malabis tufafi, malabisi tufafina. Wajhun fuska, wajhi fuskana. Ismun suna, ismi sunana. Alamun wahidun, wato alamun tuta guda, wahidun guda. Alaman tuta biyu, ithnan guda biyu. Inda Muhammad thalathatu a'lam, wurin Muhammad yana da tuta uku. Inda Hasanun khamsatu a'lam, wurin Hassan kuma tuta biyar. Yaqulu Muhammad wa Hassan, Muhammad da Hassan suna faɗa. Indana thamaniyata a'lam, muna da tuta guda takwas. Daftar littafin rubutu, dafatir littattafan rubutu. Biba ta ce indi sab'atu dafatir, ina da littattafan rubutu guda bakwai. Dudu ta ce indi tis'atu dafatir, ina da littattafan rubutu guda tara. Inda Fatima arba'atu aqlam, wurin Fatima tana da bairo guda huɗu. Inda Maryam sittatu aqlam, wurin Maryam tana da bairo guda shida. Fatima wa Maryam, Fatima da Maryam. Indana asharatu aqlam, muna da bairo guda 10. فإذا الآن سندخل يعني العدد. فينبغي لطالب العلم أن يعرف العدد. يعني yanzu a taƙaice za mu faɗa yadda ake ƙirga wato a Larabci. In za ka kirge, ga yadda za ka yi amfani da kalmomin Larabcin kenan. Na farko wahid shine guda, ithnan guda biyu, thalatha uku, arba'a huɗu, khamsa biyar, sitta shida, saba'a bakwai, thamaniya takwas, tis'a tara, ashara 10. إذن الآن أنهينا بآخر هذه الدرس، إلا سندخل إن شاء الله الدرس الثاني. Abin da na faɗa shi nan mun kammala da darasi na farko, yanzu sai dai mu shiga darasi ta biyu kenan insha Allah in qaddara Allah lana. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.